Kallon mu, barkamu da warhaka, ine muku lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Ina Mafita. Sunana Khadija Yakubu. Shirin Ina Mafita shine da kan ilmantar ya faɗakar da al'umma dangane da zamantakewan aure, wadda gidan talabijin ɗin Tozali ta ɗau nauyin kawo muku kacokam. Kasancewar dai rabuwar aure ya zama annoba a tsakanin ma'aurata, musamman ma arewacin ƙasar Najeriya. Bincike na baya baya nuna mana cewa yawancin auren da ake a wannan zamanin baya kaiwa shekara ɗaya sai a rabu da saki saboda irin matsalolin da ake fuskanta. A wannan makon za mu tattauna ne akan matsalolin da maza ke fuskanta a cikin ɗaki ko a cikin gidajensu na aure. Kuma a kullum, kamar da kuka sani, a makonnin da suka gabata mun gayyato Alhaji Tahir Ibrahim Tahir Talban Bauchi ɗakin shirye-shiryenmu domin na bayani. A wannan mako ma zai mana ƙarin haske dangane da maudu'in namu. Alhaji, barka da sake samun damar halartar shirin namu. To, kamar da na ma masu kallon magana, za mu tattauna ne akan matsalolin da maza ke fuskanta a cikin ɗakin aurensu wanda ya shafi zaman aure. Shin idan aka ce zaman aure, a matsayinka ne dai namiji, shin me kake ganin cewa za ka gaya masu kallon mu shine zaman aure ga namiji?
Zaman aure shine zaman haƙuri.
Har da mazan ma.
Ai namijin da yake ragaman auren yana hannunsa shine zai iya cewa ya raba aure ko ya fasa aure ko ya sake ta.
Haka ne.
To kin ga ko ya kamata a ce shine ya fi haƙuri.
Haƙuri sosai.
An baka amanar 'yar wasu, ta zama 'yar uwarka, 'yarka kuma matarka.
Haka.
Duk a lokaci guda. Saboda haka dole ne za ka ɗauke halayenta, za ka ɗauke matsalolinta, za ka ɗauke, za ka yi haƙuri da abin da ka samu, za ka yi haƙuri da abin da baka samu ba. So alal hakika ina ganin inda wata kalma da za ka yi bayanin aure da ita, ba abin da ya fi kamar haƙuri.
To Malam Tahir, kamar dai yadda na ma masu kallon mu bayani, akwai matsaloli da dama ko in ce a wannan zamanin da abin da ya fi ina cimma mutane tuwo a ƙwarya, al'umma ma gabaki ɗaya, shine yawan mutuwan aure tsakanin ma ma'aurata, waɗanda so da yawa ba waɗanda suka kai wani shekara da yawa ba a cikin aure sai ga an rabu. Shin menene ke kawo wannan irin, wani irin matsala ne ke jawo wannan irin rabuwar auren?
Ina ganin kaman zamani shi ya kawo mana yawan mutuwan aure. In kika duba a da, a zamanin da da kuma mutanen da, yawan mutuwan aure baya da yawa. Amma yanzu abin ya yi yawa, kusan kowane sati, kusan kullum ma unguwa unguwa za ka ji an ce ai aure ya mutu. To na ɗaya dai ina ga akwai abin da ake yi da wanda ake cewa auren zumunci. Zumunci ne ke tsakanin 'yan uwan ango da 'yan uwan amarya, duk tare ake. Idan aka yi auren nan, ba a buƙata ko tsammanin auren nan zai rabu. An ƙara danƙon zumunci ne. Shi namijin baya da 'yancin ma ya ce ya saki 'yar wace saboda ai 'yar wacen nan 'yar gwaggonsa ne ko 'yar kawunsa ne.
Kusan
Ya sake ta ta je ina? So wannan auren zumuncin da babu shi yanzu yana buri.
Su yi aure.
Ainun, ainun.
To a shin yanzu dai kamar yadda muka yi bincike mun gano cewa mata suna ƙorafin cewa maza suke da matsalar, wato su ne ke jawo matsalar rabuwar aure. Shin a matsayinka namiji, wani irin matsaloli kake ganin cewa maza suna fuskanta a gidansu da har zai iya jawo kan ya raba aure?
Gaskiya akwai matsaloli da yawa wanda maza ko laifuffuka da yawa da maza suke aiwatarwa wanda yakan ja rabuwar aure.
Na ɗaya, rashin gaskiya. Ba za su tsayar da gaskiya tsakaninsu da matayensu, musamman ma a ce in suna da mataye da yawa. Sai ki ga an fi son wace, an fi ma wace abubuwa, ita kuma wace ba a mata. Idan ma mata ɗaya ne, sai ki ga ainihin gaskiyan lamarin da yake ciki a rayuwansa baya sanar da ita. Baya fahimtar da ita gaskiyan abin da yake iya yi da abin da baya iya yi. Sai ya yi ta ƙarairayi iri-iri. Sai ranar biyan buƙata ya zo kuma sai ƙarya ya ƙare, buƙata ba za ta biya ba. To kin ga yana kullum yana ta ƙara dulmiyar da ita cikin wasu hali da wasu ƙarairayi wanda idan ta zo ta sani ko ta fahimta, kin ga ba za su ɗauke ta da daɗi da shi ba.
Haka ne.
So maza suna da laifuffuka iri-iri da suke aiwatarwa. Wasu kuma mazan alal misali suna da yawan neman mata. Ba kuma za su nemi matan ne don za su yi aure ba, kawai neman mata ne na shiririta. Mata kuma kishi ne da su.
Sosai.
Saboda haka in ta kama ka kana neman mata shi kenan ƙaryanka ya ƙare.
An samu matsala.
Sai ta tafi gidansu ta barka kai da matan ku ta yi.
Haka ne. To ka san sau da yawa dai kamar labarin da muka samu baya-baya ya nuna cewa akwai wani wato in ce magidanci wanda ya samu matsala, akwai dai rashin, ko in ce rashin fahimta dai, akwai abu da ya faru tsakanin shi da matar shi ya rasu. To a matsayinka namiji, kana ganin akwai irin matsalar nan da maza za su iya fuskanta, tunda su ne dai shugabannin gida, da har zai sa ga su taso suna da ciwon zuciya har su rasa garansu?
Ai ina ganin banda ma shi ya samu ciwon zuciya har ya haɗiye ransa koko ya samu matsala ya mutu.
Eh.
Yanzu ma abubuwan da ke faruwa shine akwai mata da yawa da an samu sun fito sun kakkashe mazajensu. So saboda haka akwai matsaloli iri-iri da mata ke aiwatarwa waɗanda zai sa namiji ya rasa inda zai sa kansa har ma ciwon zuciya ya kama shi da zai iya haɗiye ransa.
Sa kansa na ya kama haka.
Alal misali, akwai mata mai yawon maza.
Mm.
Akwai matan da ba ta kula da yara da tarbiyyansu, yaransa a titi ba tarbiyya su lalace.
Mm.
Shi kuma bayan da ya bari kenan, yau in Malam Garba ya tafi, wannan 'ya'yan su za a ce su ne 'ya'yan Malam Garba.
Sosai.
Su ne Malam Garba. To amma an bar su a titi ba tarbiyya, wannan ɗan sane ne, wannan ta shiga karuwanci, wannan ɗan daudu ne, abubuwan ba daɗi. So duk irin wayannan.
Haka ne.
Haka kuma rashin mutunci.
Mm.
Alal misali, yana da kyakkyawan alaƙa da zumunci tsakaninsa da 'yan uwansa, amma ita banda keta wannan zumuncin da mutuncin ba abin da take yi.
Abin da ta sa, eh.
Hankalinsa zai riƙa tashi.
Haka.
Dole hankalinsa ya tashi, ya samu hawan jini. Kin ga kuma alal misali inda ajali a lokacin sai ki ga ya tafi.
Ya tashi sai ya rasu. Haka ne. To ina ganin wannan abubuwan na abubuwan da ke irin haddasa wannan abu, rashin wace mace ta zama bata san hakkinta ba akan namiji. Ina gana ɗaya daga cikin abubuwan da, shin me kake ganin cewa hakkin iya mace ne akan mijinta waɗanda zai iya jawo kan mijin kuma ya ba su zamantakewa mai inganci ba tare da ta jawo mijin matsala ba?
Ainihin. Akwai hakkoki na aure wanda daman addini ya shimfiɗa su.
Haka.
Akwai wayanda kuma gargajiya ne ko al'ada ne ya shimfiɗa su.
Sosai.
Alal misali, kaman kwanciya, kin ga wannan addini ya riga da ya shimfiɗa shi.
Shimfiɗa, tabbas.
Amma ba da abinci, kaman ta yi masa girki, ba addini ne ya shimfiɗa ba, gargajiya ne ko al'ada ta shimfiɗa shi.
Mm. Na'am.
So irin wayannan abubuwan ya zama na cewa tana kula da shi, tana ba shi abinci mai kyau, tana masa ladabi da biyayya, tana bin umarnin shi, tana kula da 'ya'yansa, ko da ma ba 'ya'yan cikinta ba ne, in dai aka ce 'ya'yansa ne ta kula da su.
Mm.
Wannan abun zai masa daɗi. Wannan yana daga cikin irin abubuwan da mata ba sa fahimta, yana burge maza sosai. Gashi nan dai ba 'ya'yanta ba ne, amma in ta riƙe su tamkar 'ya'yanta, to wallahi ina tabbatar muku cewa zai yi mata soyayya da ibada kamar ita uwarsa ce.
Mm. Mm. To kana ganin cewa wannan irin matsala, wato in ce matsalar wannan irin matsalolin so da yawa na iya kawo, kana ganin matsala ne da ya cancanta a ce an raba aure? Sabida kamar yadda na maka bayani daga farko kafin mu fara, wato wasu matsalolin da maza ke fuskanta yana iya kai ga ajalinsu. To idan kana da shawara, kana ganin cewa idan miji yana fuskantar irin wa'innan matsalolin kamar wanda ka bayyana mana, zai ya cancanta a ce ya raba auren, duk da dai cewa raba auren ba shi ba ne mafi alkhairi a tsakanin ma'aurata?
To ina da kaman darasi Da yawa, tunda na yi aure kuma na yi auren da ya mutu. Saboda haka ina da darasi muhimmi wanda ni da kaina ne na gani, ni ganau ne ba jiyau ba.
Yau ba, tabbas.
Na sani cewa rabuwan aure ko kashe aure ba shi ne samun sirrin zaman lafiya ko kuma zauren zaman aure yadda ya kamata ba.
Kamata ba.
A yi ƙoƙari a gyara matsalan da yake tafiya ko yake gudana. In na rashin fahimta ne, a ɗauki lokaci a fahimci juna. In wani hali ne da baya da kyau mutum yake yi, a yi haƙuri, a jure, a yi addu'a Allah ya shiryi mutumin, a yi ƙoƙarin kuma gyara masa.
Na'am.
So abubuwa suna nan ire-iren wayannan waɗanda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba cutan da aka saukar face an saukar masa da magani. Saboda haka duk wani matsala da zai taso na aure, ina ganin kaman 99 cikin 100 suna da magani. Akwai auren da zai iya yiwuwa kwata-kwata kawai ba zai ma gyaru ba duk yadda aka yi. Alal misali, yarinya ta butulce ta ce ita sam ba ta son mijin, ita ba za ta zauna da shi ba kawai. To ya iyayenta suka iya da ita? Sai ki ga ta ba zama ta shiga uwa duniya, a rasa ta ma, a rasa auren duka gabaki ɗaya.
To shin yawanci kamar waɗanda muka gayyato ɗakin shirye kwanakin baya, mun gano cewa dai rashin fahimta na ɗaya daga cikin abubuwan da ke iya kawo rabuwar aure. To kana ganin cewa idan wato mace da namiji suka samu kyakkyawan fahimta a tsakaninsu kafin su yi aure, zai iya kawo kyakkyawan zamantakewa a cikin aure?
Ai shi fahimta ko tsakanin namiji da namiji, ko tsakanin babba da yaro, ko tsakanin mace da miji, idan dai aka samu kyakkyawar fahimta, alal misali ko tsakanin shugaba da mabiyansa, ko tsakanin liman da mamunsa, in dai akwai fahimta.
Yaro, na'am.
Alal misali, liman in yi ruku'u, mamu sun san cewa su bi shi da ruku'u.
Fahimta kenan.
To fahimta kenan. To in dai akwai fahimta a tsakani, to ina ganin ba abin da zai jawo tashin hankalin da za a ce har ana so a raba aure.
Min kai shine so da yawa za ka ga cewa ma'aurata sun zauna an yi shekara 20, 30 tare, amma gashi an haifi yara, amma sai ka ga bayan an gama tsufa an zauna da an yaranta tare, gashi an tsufa, maimakon a ce an zauna ana cin albarkacin yara ko kuma ana gani a gyara, sai kuma a zo a rabu. Shin kana ganin me ke iya jawo irin wa'annan matsalolin? Duk da dai ka bayyana mana cewa shedan na ɗaya daga cikin abubuwan da zai iya kawo haka, amma abun yana ɗauran kai, yana ɗaura mutane kai sau da yawa, saboda ana ganin cewa ai in ma fahimta ne, ai an riga an fahimci juna, an san ma an gane zamantakewa tsakanin juna. Shin me ke iya kawo irin haka?
Ina ganin kaman idan aka samu ƙauna tsakanin iyayen, alal misali uban ko uwar, in akwai ƙauna ma abin da suka haifa, to ina ganin ba zai yiwu a ce a dalilin wani abu sun ajiye wannan ƙaunan na 'ya'yan sun kuma tafi sun bar auren, ko mijin ne ko macen ba ne. Shi wannan daman ainihi haihuwa shine kamar inabin aure gaba ɗaya. So saboda haka in akwai haihuwa, an haihu, an yi 'ya'ya, ina ganin wannan ya zama kaman danƙo ne na ƙarshe na maganan aure. In dai har an riga da an hayayyafa an bar baya, to maganan a raba aure bai taso ba, saboda a gaskiya yaran suna iya shiga halin ƙaƙanikayi, tarbiyyansu yana iya wargajewa da sauransu.
To a kaga da kai magana nan ka tono wani abu da ya daɗe yana in ci ko in ce yana tsungulina. Akwai wani labari da na je akan shi ta haƙura ta zauna a gidan auren, amma daga baya kuma sai ya ce shi yaran ma ba ya kore su daga cikin gidan. Shin wani irin shawara za ka iya ba irin wannan mace da ta samu kanta a cikin wannan irin matsalar?
Yawwa, to sai ya sa ɗazun nan ya bar tsungulinki wannan abun. Sai ya sa ɗazu na ce miki ai in akwai ƙauna ma abin da aka haifa, to irin wannan matsalan ba zai taso ba. Saboda haka mai gidan ya kasance baya ƙaunan abin da ya haifa kenan. To kin ga wannan rashin mutuncin ya yi nisa. Saboda haka kin ga bai bar mata zaɓin abin da za ta yi ba. Ita baya so abin da ta haifa wanda nasa ne baya so. Ba irin misalin wanda za a ce a'a shi yana kokonto ba shi ya haifa ba.
Ya san shi ya haifa, nasa ne, amma ya ce baya so. To kin ga yana ɗaya daga cikin irin wayanda na ce miki kashi cikin 100 ɗin nan akwai 99 wanda zai gyaru, amma wani ba zai gyaru ba.
Haka ne. To masu kallon mu, har yanzu kuna cikin shirin Ina Mafita, kuma muna tattaunawa ne da Alhaji Tahir Ibrahim Tahir Talban Bauchi akan wato a matsalolin da maza ke fuskanta a cikin gidan auren su. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya. A kasance tare da shirin. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Har yanzu kuna cikin shirin Ina Mafita, inda muke tattauna da Alhaji Tahir Ibrahim Tahir Talban Bauchi dangane da matsalolin da maza ke fuskanta a cikin gidajen auren su. To Alhaji, kafin mu je hutun rabin lokaci dai muna bayani ne kan matsalolin aure tsakanin namiji da na mace. To kamar yadda na ayyana da farko dai, wa'annan matsalolin tabbas dai yana faruwa ne saboda rashin sanin haƙƙin da ke rataya a kanka a matsayinka namiji da ya kamata ka wa matanka, da kuma haƙƙin da mace ya kamata a ce ta yi wa mijinta. Shin waye kake ganin cewa ke da wannan haƙƙin koya ma'aurata abin da ya kamata su sani dangane da maganar aure?
Hakki na ɗaya yana kan uwayensu. Uwayensu wurin tarbiyyansu, idan yarinya ta balaga, yaro ya balaga, sun fara kaiwa minzalin aure, ya kamata a fara koyar da su menene hukunce-hukuncen aure, menene shari'an aure, menene hakkin namiji akan matansa, menene hakkin mace akan namijinta. Bayan su kuma akwai waliyai. Waliyai su ne wanda ainihi suke ƙulla auren. Ya kamata a ce su ma waliyai sun samu kyakkyawan lokaci da amarya, sun faɗakar da ita, sun koyar mata da abubuwan da ya kamata ta yi da abubuwan da ya kamata ta bari. Haka kuma shi ma ango ya kamata waliyansu su tsawatar masa cewa ga abubuwan da muke tsammanin za ka riƙa yi, ga abubuwan kuma ba ma kyautata zaton za ka riƙa yin su. So da iyaye da waliyai su ne wannan hakkin koyarwan yake wuyansu.
To kaga kamar yadda ka mana bayani, rabuwar aure ba wani abu ne da abu ne da gaskiya al'umma suna kuka a kai saboda yadda ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma. Shin kuma al'umman nan da wato in ce malamai da 'yan sarauta, masu sarauta, su ne in ce su ne shugabannin al'umman gabaki ɗaya. Shin kana ganin wani irin gudunmawa za su iya bayarwa dangane da wato yaƙi da wannan abin da yake cimma mutane tuwo a ƙwarya, wato rabon aure da ke tsakanin ma'aurata?
Ina ga kyakkyawan faɗakarwa da fahimtar da jama'a akan darajan shi aure kansa da kuma illa ko illolin da za a samu idan aure ya rabu. Alal musamman ma kaman kakani kai ko kuma shiga ukun da 'ya'ya da ake samu daga auren da suka riga suka lalace da irin halin da suke shiga. Yawanci za ki ga su ne suke zama ɓata gari, sukan tarbiyyansu yakan gurɓace su zama abubuwan da ba a so. So saboda haka ina ga akwai rawa muhimmi da shugabannin gargajiya da shugabannin gwamnati da shugabannin addini ma musamman, wanda tun da a ko da yaushe suna wa'azi ma mutane, suna faɗakar da mutane, suna sanar da su bin Allah. To aure ma fa bin Allah ne, saboda in ka yi aure an ce ka riga da ka aiwatar da rabin addininka. So saboda haka malamai ma musamman akwai rawar da za su taka idan sun zo suna wa'azi, musamman ma na lokacin azumi, ya kamata su mai da ƙarfi sosai wurin yin bayanai akan yadda ya kamata a yi tattalin aure.
To kaga kamar da muke magana irin matsalolin da ake samu, ko in ce iyayen baya suka fuskanta ake samu a wannan zamanin. Tabbas iyayen baya ba sa fuskantar irin wannan matsalolin, saboda kuwa a wannan zamanin yadda ake rabuwa, ko in ce irin matsalolin da ma'aurata ke fuskanta, iyayenmu baya ko in ce ba su fuskanci wannan matsalar ba ne, a'a su dai bai kai ga suna barin auren ba, suna haƙuri da shi. Shin ya za ka iya ka danganta zaman aure a zamanin da da kuma wannan zamanin?
A hiranmu da muka yi na ɗan baya kaɗan, na yi bayani akan cewa auratayyar da ake yi na da ana auren zumunci ne. Akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin wannan zuriyan da wancan zuriyan. Wannan gidan suna da tarihi tsakaninsu Da wayancan gidan. A'a, a cikin gida guda ne mai zuriya mai yawa, sai ki ga a cikin dangi an hahaɗa aure. So saboda haka yanayin yadda ake yin aure da, ana yin aure ne na sanayya, na fahimtar juna, na kunya, wanda ba yadda za a yi wani rigima ta taso ko wata guguwa a cikin auren da ba a taru an kashe ta ba. Komin taurin kan mijin za a danne shi, komin rashin kunyan matan za a ci ƙaniyanta, za a gwada mata cewa auren nan fa shine ibada, shine gaba, za a danni kowa. To tun dan wargin yaranta yana dan damun su har su girma, har su zama su ma 'yan uwan juna, shikenan sai ki ga an tafi sumul. To ina ga babban bambanci kenan tsakanin auren da da auren yanzu yasa ake yawan samun tashin hankali. Na biyu, akwai ƙarancin ilimi. Yadda ake samun ilimi da na kan auren da ilimin addini da tsoron Allah, yanzu ba a samunsa. So ina ga wayannan hukunci, wayannan dalilai guda biyu su ne gaba wurin bayani kan yadda auren da ya zama daban da auren yanzu.
Okay. To game nan da kai mana bayani akan rashin ilimi, ko in ce rashin ilimi na ɗaya daga, shin kana ganin cewa matsalan da ake samu yanzu ya wayewa da kuma wannan zamani, kan ce wayewa da zamani na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa da abubuwan da ake samu, matsalar auren da ake samu yanzu?
In ka fita ƙasashen waje wurin Turawa da sauran ƙasashe ko kaman Chinese haka, za ki samu cewa musamman ma Turawa har da baƙaƙen fata ma na ƙasashen waje, za ki samu cewa su aure bai ma dame su ba. Mace za ta yi rayuwanta, ita dai bukatanta ta samu mutum namiji ko ɗaya ko biyu su haihu da shi, shi kenan. Amma maganan ta yi zaman aure ita ba damuwanta ba ne, bai taso ba. Namijin shi ma yana ganin cewa ai aure wani buyagi ne zai ɗaura ma kansa, shi ba zai yi aure ba. So muna nan muna ta koyan al'adu da zamantakewa na mutane da kuma yanayin da ba namu ba, da na addini da ba namu ba, da na fata da ba namu ba. Mun ɗauki wayewa irin nasu muna ado da shi. Saboda haka dole ne zai zamana cewa yadda abubuwanmu suke ko yadda suke kasancewa shine suna gurɓata, suna kaucewa daga yadda iyaye da kakannu suka saba yi ko kuma suka aiwatar, sai zamana kuma mu kuma namu yana zama daban.
Haka ne. To bayan dai da ka bayyana mana matsalolin da ke kunce matsalolin da ake fuskanta a cikin aure, wato maza da mata, shin wani irin shawara ko in ce me kake ganin cewa shine mafitan wannan matsalar da ake fuskanta musamman ma a wannan zamanin?
Gaskiya ya kamata iyaye su tashi tsaye su yi faɗa ma junansu. Na daidai ya kamata su ilmantar da 'ya'yansu yadda suke tura su makarantun boko a kashe kuɗi mai tsada, a kashe kuɗi mai yawa a kai su makarantu masu tsada. Haka ya kamata a kai su islamiyoyi da makarantu da yake koyar da addini da kuma ƙa'idodi da hukunce-hukuncen aure. Alal misali, akwai makarantu da yanzu zaki ga mata sun bubbuɗe suna koyar ma 'yan mata ƙanana akan yadda za su kula da gida da yadda za su kula da mijinsu. Kamata ya yi a ce inda hali duk yarinyar da za a aurar da ita a tura ta irin wannan makarantar ta koyi ladubba na aure. To ina ga za a ɗan samu sauƙi na kan bala'in da ake samu.
Alhaji Tahir, mun gode ƙwarai da ka samu halartar shirin nan. Muna farin cikin samun ka a cikin wannan ɗakin shirye-shiryenmu, da fatan inda muka ƙara gayyatan ka za ka halarta shirin namu. To masu kallon mu duka duka dai a nan za mu jalin zamun shirin a kan shirin Ina Mafita, inda muka tattauna akan matsalolin da maza ke fuskanta a cikin gidajen aurensu. A madadin abakon namu, wato shi Alhaji Tahir Ibrahim Tahir, sai ni Khadija Yakubu da na jagoranta shirin nake cewa a huta lafiya.